Sunana Malam Bashir Bawa, Sarkin Samarin Nasarawa.
To sarki, gashi shekara ta dawo da al'adance, ko in ce ana gudanar da wannan yekuwa na gyaran a masallacin Idi. Ko za ka so za mu so kaɗan yi wa masu sauraron da kallon mu a ƙarin haske dangane da aikin zai gudana?
Masha Allah, alhamdulillah. Dama duk inda Allah ya nuna mana shekara ta zo ta azumi ta ko ta babbar sallah ta, muna ƙoƙari mu yi gyaran masallacin Idi. Kuma muna son jama'a su ba da goyon baya a hito saboda a taimaka a gyara masallacin Idi. Dama masallacin yana ga riƙon uban ƙasanmu Major General Nasir Ilyasu Bashar. Shi a riƙe da shi saboda cikin Nasarawa yake. To duk inda lokaci yayi muna kiran matasa da 'yan uwa da abokan arziki saboda a dufuwa a gyara masallaci. Nan muka sallar Idi.
Wasu za su ga cewa ai azumi ne zai zo, ba lokacin sallah ba. Shi akwai wata hikima ta fara aikin cikin lokaci kafin kusa kila a ce sallah sauran kwana ko sati ɗaya?
Eh to gaskiya shi yasa muka ce wannan lokacin za mu fara aikin cikin lokaci saboda akwai haki sosai, akwai ledodi, akwai datti da yawa sosai. Saboda haka in muka ce mu tsaya cikin azumi ɗai, abin zai wahala mutane. To shi yasa muka ce yanzu sati 2 kamin Allah ya gwada mana azumi za mu fara aiki. Abin lokacin da muka aikin Asabar ne da Lahadi. Muka zuwa ƙarfe 8, mu taso ƙarfe 10 kowane lokaci.
Na safe?
Na safe insha Allah.
Na. To wani lokaci ne, kowace rana ce ake sa ran za a fara aikin?
To wannan satin insha Allah shi muka son mu fara aiki. Saboda mun ga wurin yayi akwai ƙazanta sosai, kuma wurin muna so mu fara gyara ne da kyau da kyau, saboda in lokacin azumi yayi kaga akwai rana kuma akwai ƙishirwa da sauransu. To shi na muka son mu fara gyara ne, mu dufuka a samu goyon baya na jama'a, a hito matasa su ba da goyon baya mu gyara masallacin mu.
To ko akwai abin da kuke da buƙata ga al'umma wanda za su ba su a matsayin gudunmuwa?
To abin da muka buƙata da al'umma, dama wasu in muna gyaran masallaci sukan zo, wasu suna kawo fiye wata su ajiye sadaka sabili da Allah, wasu kuma za su zo da manjagara, wasu za su zo da abin nan saboda a gyara dai da kwasa haka, saboda akwai haki ciki, akwai datti ciki, a kawo manjagara da kwasa duka a gyara da sauransu. Amma ba mu taɓa zuwa wajen wasu mutane ba mu ce su ba mu kaza ko don wani kaza kaza. Aiki na saboda Allah, kuma mu saboda Allah na muka yi. Sai dai abin da a gare mu da shi na muka malejin, in wani abu ya taso mu gyara, mu gyara da kanmu. Amma in akwai waɗanda adda shawa na taimakawa, ai abu na na Allah, kowa na ciki.
Na to dama can ba gwamnati ko kuma masarautar Gwandu ke ɗaukan nauyin gyaran masallacin duk shekara ba, dama ku ne kuke fitowa kwankwarkwatar ku?
To tun sanda Allah ya kawo muna uban ƙasar mu Major General Nasir Ilyasu Bashar, gaskiya shi ya ɗauke mu gwamnati komi game da harkar masallaci. Sai dai ya ba suwa ya ce a ta yi, in ma babu wani abu a ta a kai mai a ce mai yayi, sai ya ba su a yi, saboda shi jajirtacce na game da waɗannan abubuwa. Bai cika sun kila ya ce a yi aiki ko a ce wani abu, a shi da ya ta ya ta na.
To wani kira za ka yi ga al'umma ganin cewa sun fito sun ba da gudunmuwarsu a wannan aiki da za a yi?
To kiran da muka yi al'umma, masu mahimmanci matasa, saboda su zo su ba da ƙarfin gwiwa mu ga mun gyara masallaci. Masallaci wajen ibada ne, namu ne, kuma in muka gyara kanmu muka gyara. Shi a kiran da nake ga jama'a.
To ba ku taɓa samun ila gudunmuwa daga wato ma'aikatar tsara birane ta KUDA wajen ila ba ku wasu kayayyakin aiki?
Eh, su KUDA muna samun gudunmuwa gare su. Gudunmuwar da suka kawo muna, idan muka tara sharar za su dodo manyan motocin su su kwashe su su kai ta su watsar. Suna taimaka mana da waɗannan abubuwa. Akwai abubuwan da suka taimaka mana sosai. Duk abin da muka ce musu suna ƙoƙari su yi wurin.